Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani rahotanni da muke samu yanzu-yanzu na cewa wata motar 'yan kasuwa Hiace ta yi karo da ayarin sojojin ƙasar Faransa a daidai ƙauyen Bobun da ke jihar Tillaberi. Tuni dai mutum biyu suka rasu, yayin da da dama daga cikinsu suka samu raunuka, kamar yadda shafin Damagaram Post suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. Hakika wannan labarin ba ƙaramin ɗaukar hankali ya yi ba, musamman ma a kafafen sada zumuntar zamani, inda mutane daban-daban suka shiga yi wa waɗanda suka rasa ransu addu'ar samun rahamar Ubangiji mahaliccinsu, yayin da a gefe guda kuma wasu suka dinga bayyana ra'ayoyinsu akan wannan abu da ya faru. A nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu, ya sa aljanna ce makomarsu, amin summa amin. Waɗanda kuma suka samu raunuka, Ubangiji Allah ya ba su lafiya, amin summa amin. Da fatan gwamnati za ta duba wannan lamari da ya afku tare da baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, amin summa amin. Ubangiji Allah ya ba mu shuwagabanni na gari ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya, amin summa amin.